To shi Bashir ibn Khasasa, Allah ya ƙara yarda da shi, yace: ataitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam li ubayi'a. Na ji wurin annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, don yi mai mubayi'a. Fashtarata alayya shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa an aqimis salah. Yace sai annabi ya shar'anta min tauhidi, sai na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammadu manzon shi. Ma'anar wannan, ka rinka kaɗaita Allah da bauta. Sannan duk abin da za ka yi aiki na cikin addini, to ka yi bisa shiriya ta annabi, bisa karantarwar manzon Allah, shine sunnar. Ya ce sai annabi shar'anta min wannan. Sannan na biyu ya ce min sai na zama mai tsaye da sallah, ba wai in rinka sallah ba, in tsaye da sallah. Na uku, sannan annabi ya ce kuma in ba da zakka. Sannan na huɗu ya ce min in yi hajji a musulunci, ma'ana in yi irin aikin hajji musulunci, wancan da muka cikin jahiliya babu shi. Ya ce kuma wa an asuma Ramadan, ya ce min in azumci watan Ramadana. To sai ya ƙara ya ce kuma wa an ujahid fi sabilillah. Annabi ya ce min kuma in hita jihadi don ɗaukar kalmar Allah. Fa qultu ya Rasulallah, fa amma thnatani fa wallahi ma atiquhuma. Nace ya manzo Allah, kaga abubuwan ga guda biyu su kan ƙari. Yace wallahi ban iya su. Kaji sahabbai ko? Eh, gaskiya suka tafi hakanta. Yace biyun ga ba ni iya su, al-jihadu was sadaqa, jihadi in hita yaƙi da ba da zakka, ban iya hita yaƙi. Zakka ban da kuɗi da nika yin zakka, don haka ba ni iya wannan. To shi ne fa manzon Allah sai shi rawun ya ce faƙaɓa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu summa harrakaha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinke hannu ne, sannan kuma ya motsa hannu saboda ya yi mamakin abin da ya gaya mai. Faƙala, sai annabi ya ce mai: fala jihada wala sadaka, fa bima tadkhulul janna? Babu jihadi, ba zakka, ce to da me zaka shiga aljanna? Ce da me zaka shiga aljanna kenan? Qultu idan ya Rasulullah fa baya. Yace to sai na ce to tunda dai haka ne abin manzo Allah zai mamu baya akan haka ne. Fa bay'atuhu alaihinna kullahunna, sai na mai mubai'a akan wa'in abubuwa gaba ɗayan su, na yadda in na samu abin ba da zakka zan ba da, kuma in jihadi ya tashi an kalli safa da ni zan je jihadi, shikenan zan tafi. Kaga dai abin neman har yau dai wajiban nan, sannan da mi a samu tauhidi. Don shi aiki cikin musulunci da an rasa tauhidi tare da mutum, mutum ya kaɗa kai da wani abin da shari'a ta ce shirka na, shikenan an kare, network busy. Duk abin da kake cikin musulunci, musulunci ba san da kai ba. Shi ka yi tsayinka, abin da duk musulunci ya ce wanga shirka ne da Allah, ka rabu da shi, ka yaye duk abin da sai an rabu da Allah ake samu ne, ka rabu da wannan. Ka yi haƙuri da duniyar duk nawa ce, ko ka tara abin kana iya mutuwa ka bashi, wasu su ci banza, ko yana nan tarshe abin nan, ko kana nan da ranka sai ya ƙare, sai ya ƙyale ka. Amma mutum ya haƙuri ya ƙare akan tauhidi ne zai samu aljanna. Can ko an ƙare da ka nasa kana jin abu za ka gan shi ɗaya gaban ka. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To wa'annan hadisan